Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. Zuriyar su Aliyu 'yan boko ne, domin kowanne yana da rufin asirinsa, sai dai babu wanda ya gaji mahaifinsa, don duk suna aikin gwamnati ne, kama daga nurses, bankers, lawyers, police da dai sauransu. Don hatta Shafa kanwar Ali mai bin Sarat likita ce kuma tana aiki a nan Abuja. Sai dai har wannan lokacin bata yi aure ba. Ƙannansa kuma 'yan biyu ne suna secondary school. Yayarsa Jidda tana aiki a nan wata babbar secondary school a Cirancin Katsina, tunda a nan mijinta ya yi mata gida. Sarat matar Baba Karami tana aiki a nan Ministry of Agriculture. Tuna Abba ya kai 'yan uwansa Maka, ya kai Ammi, shi ma kansa Aliyu ya je Saudiya ya fi sau a ƙirga. Haka Ammi ta siya wa Hajja gida a nan Tunga, ta gina mata shi. Shi ne na kakar su Ummu da ta rasu, baban su Ummu ya siyar. Babu abin da Hajja ta nema ta rasa, komai Ammi na mata ita da jikokinta. Aliyu ya haɗu da matarsa Basma ne a ofis ɗinsa, sun je ita da mamanta akan suna buƙatar ya tsaya musu akan ƙarar da za su shigar ta ƙanin mahaifin Basma, wanda ya yi babakere da dukiyar mahaifinta saboda yana gadarar Basma kaɗai ya haifa, su ma suna da gado. To ita maman Basma ba wannan ne ya dame ta ba, yanda ya riƙe dukiyar baki ɗaya ya ƙi ba su ko da kwandala na daga cikin gadon shine ya fi damun su. Saboda a lokacin ma ba dan aikin da Basma take yi a banki ba, da ba su da yanda za su yi su samu koda abin da za su ci ne. Lokacin da suka je ofis ɗinsa babu abin da Basma take sai kuka, saboda yadda rayuwar ta ishe ta, komai ya tsaya masa cak, kamar ba mahaifinta ne a da mai shagwaba ta da bata kulawa ba. Yanzu an waye gari babu shi a duniya, hatta gidan da suke ciki ya soma mutuwa saboda rashin wadata. Sosai Aliyu ya tausaya musu, har ga Allah ya tsaya musu ne ba domin su biya shi ba, domin ba su da kuɗin da za su iya ɗaukansu a wannan lokacin. A taƙaice dai maman Basma ta yi masa bayani akan tarihinsu, ta ce mu yan asalin garin Niger ne, aiki ne ya kawo mijina nan Abuja. Muna zaune a nan Gwarinpa, mijina yana so na kamar yadda nake son sa. Muna zaune lafiya cikin so da ƙaunar juna. Sai dai Allah bai sa na haihu ba. Hakan ta sa ƙanin mijina da ke nan kusa da mu, shi ma yana aiki a wani kamfani, ya takura min har yake haɗa ni da sauran 'yan uwansa akan sai lallai abban Basma ya ƙara aure. Kwatsam sai Allah ya bani ciki. Na haifi yarinya ta ga ta nan Basma, mun yi farin ciki matuƙa, haka na zage ina bata kulawa har ta kai mun saka ta a makaranta. Bayan ta yi kandi ne ta je Kano gidan ƙanwata, ta shiga university a nan Bayero. Bayan ta kammala ta dawo gida, mahaifinta ya sama mata aiki a bankin da ya ritaya. Fara aikinta da wata 2 Allah ya yi masa rasuwa. Muka tarkata zuwa Niger, a nan aka yi masa sutura. Bayan 7 muka dawo gida, da yake duk kadararsa baya neman shawara ta akai sai shawarar kaninsa. Hakan yasa kanin nasa ya ki ba mu haƙƙin mu, hatta abin da za mu ci ma sai Basma ta yi albashi take siyo mana. Ta faɗa tana gursheƙen kuka. Sosai zuciyar Aliyu ta karye, ya dinga bata haƙuri tare da yi mata alƙawarin zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ƙwatar mata haƙƙinta da na 'yarta. Ya yi rubuce-rubuce ya ce musu su je zai nemi mutumin. Bayan kwanaki 2 Aliyu ya kammala shari'ar da ke gabansa, ya ba adireshin gidan ƙanin mahaifin Basma. Mamaki sosai Aliyu ya yi na yanda ya ga mutum dattijo mai kirki da dattako. A kunyace suka gaisa, mutumin ya kawo kujera fara ta roba suka gaisa. Rasa yadda zai yi masa magana ya yi saboda kwarjinin da mutumin ya yi masa. Dakewa ya ɗauko farar takarda tare da ID card na shaidar cikakken lauya mai zaman kansa, ya nuna wa kawun Basma tare da cewa cikin kwanaki 2 da suka wuce matar ɗan uwan kamar gaye Alhaji Muktar ta kawo ƙararka akan tana so na shigar da ƙararka kotu. Na ka cinye musu dukiya ita da ‘yarta, shin haka ne? Aliyu ya faɗa cikin sigar tambaya irin ta lauyoyi. Murmushi dattijon ya saki babu wata fargaba ya ce, awu, ta nan kuma Hajiya Binta ta ɓullo mini? To ɗan saurayi, ban hana ka kai ƙarata ba, amma bara ka ji wata magana. Hajiya Binta matar ɗan uwana ce, amma ko a kiyama bana fatan Allah ya haɗa mutum da mace irin ta. Mace ce mai muguwar kirsa, sai ta raba shi da iyayensa. Hatta mahaifiyarmu ranar da ta rasu kuka take tana a kira mata Muktar amma bai zo ba. A taƙaice Binta sai da ta sanya Muktar ya rubuta sunanta da na ‘yarta akan dukkan kadararsa. Wallahi daidai da farcen susa bai bari da sunan ‘yan uwansa su gada ba. Sai wannan gidan da nake ciki wanda shine ya bani da kansa, amma matar nan kullum idanunta akan gidan nan yake, wanda hakan yasa take min barazana akan sai ta kama ni hukuma ta ba su gidansu, saboda malamai da 'yan tsubbu sun cinye mata dukkan kadarar da ke da ita. A yanzu haka ba su da komai sai gidansu. Hajiya Binta kenan macen kirsa, sunanta kafa asiri illa da ta hada da asirin kuma tafi ban bala'i. Dattijan ya faɗa cike da takaici. Burinta kullum na tashi daga wannan gida.
Wanda shaidu suka shaida Muktar ya bani shi duniya da lahira, na tashi na bar musu saboda bata ƙaunar kowa 'yan uwan Muntari, hatta 'yarta ma bata nuna mata dangin mahaifinta ba. Sosai cikin Aliyu yayi sanyi, amma bai nuna wannan dattijan ba. Sai ma ba shi hannu da yayi suka yi musabaha, ya tashi ya tafi. Ko a gida tunanin lamarin yake yi, ya kasa tantance mai gaskiya a cikin su, musamman yadda matar ke kuka, sai dai fuskar dattijan nan mai haiba da kamala bata yi masa kama da ta maƙaryaci ba. Bayan kwana 2 suka sake koma ofis ɗin Aliyu kamar yadda ya ce yana buƙatar hakan. Wannan karan Basma ta yi kwalliya ta baɗe turare mai masifar kamshi, domin tunda ta koma gida take ta kuka akan tana son Aliyu, bare da ta ga tsantsar kyawun da Allah ya bashi. Nan fa Hajiya Binta aka nausa ƙauyen Suleja wajen malaminta ta karɓo wa 'yarta sa'a, domin ita ma ta ce ta hango hutu da alkhairi ne ya kai su ofis ɗinsa. Malamin ya ba wa Hajiya Binta tabbacin da zarar Aliyu ya shaƙi ƙamshin an gama magana. Wannan dalilin ya sa Hajiya Binta ta ba wa ‘yarta ta turaren, ta kuwa zuba shi gaba ɗaya ya game jikinta. Zaune suke a saman benci wanda masu tsaron ofis ɗin suka tanada wa masu son ganin Aliyu. Wajen ƙarfe 10 ya ƙaraso. Da sauri ɗaya daga cikin ma'aikatan ya je ya amshi jakar hannunsa, sai da ya kammala shirinsa sannan ya umarci da a shigo da su ciki. Yau sabida sauri ko azkar ɗin asubahi bai yi ba, wata shari'a ya gabatar har guda biyu da sassafen nan. Yanzu haka sauri yake ya ɗan yi abin da zai yi break. Sannan ya koma gida, sai wannan matar ta shigo ofis ɗin nasa. Zaman su ke da wuya ya ji gabansa ya yi wani mummunan faɗuwa. A kasalance ke amsa gaisuwar Hajiya Binta wadda tsabar kirsa ta ƙi bari shi ya gaishe ta a matsayinta na babba, har da rusunawa tana sunkuyar da kai ƙasa. Murya can ƙasa yake mata bayani kamar haka: "Mama, ku yi haƙuri da wannan dattijan. Ni na ɗauki nauyin baku adadin kuɗin da gidan zai yi," ya faɗa idanunsa a limshe. Saukar kukanta ƙasa-ƙasa ne ke tashi tana farta, "Shi kenan kai ma ya gama da kai ko? Ya gaya maka aibu na, wallahi makiri ne, komai ya gaya maka ƙarya yake yi." Girgiza kai yake ya fara jin sarawar kai, baya son kukan ƴa mace bare babba wadda za ta yi kamar amminsa. Shi yasa ma ya kasa gane mai gaskiya tsakaninsu, don haka ya ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Ya ce, "Mama, ku yi haƙuri don Allah. Ni dai zan baku kuɗin gida, ki dubi zumuncin Allah ku yi sasanci a nan. Ba sai an kai kotu ba." A wannan karin idanu ya zuba wa Basma wadda sun koyar da kai ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Fuskar nan kamar tumatir, amma hannayenta baƙiƙirin alamun an ci bilicin an more kenan. Kuka Hajiya Binta take yi kamar za ta shiɗe, wanda tsabar makirci ne, amma a cikin zuciyarta murnar samun kuɗinta take yi, saboda idan ta yi saurin waskewa zai nuna cewar kamar tana murna da kuɗin da ya ce zai bata ne. Kenan maganar kawun Basma za ta yi barista tasiri, amma da yake makira ce sai ta yi kamar ba ta buƙatar kuɗin ta ci gaba da kukanta. Numfashi take ja da ƙarfi wanda Basma ta yi saurin riƙo ta tana cewa, "Na shiga uku mama, kar fa ki bari ciwon ki ya tashi, kar ke ma ki mutu ki ba Abba. Ni fa kin fi min komai a duniya," ta faɗa tana kuka. Tausayi suka bashi, don haka sai ya ce su zo ya sauke su a gida, shi ma gidansu zai wuce. Kiftawa Basma ido Hajiya Binta ta yi, wanda dandanan ta soma zuba masa godiyar da ya ji ya shiga wani yanayi. A hankali suka shiga motarsa lafiyayya, wanda kallonta kaɗai ya kuma jefa Hajiya Binta da Basma halin ɗaukin ganin cimma muradin ransu. Tafiya suke a hankali, Basma na bashi kwatancen gidansu. Ai sai ya gama ba su da wani nisa, ashe tsiransu layuka 5 ne da gidansu da gidan da yake ginawa. Kallon gidan yayi yana mamakin yadda bai ga wata alama ta lalacewa a tare da gidan ba. Amma da yake bai da magana, ya sa bayan ya sauke su, ya zaro kuɗi rafar 'yan dubu-dubu ya ba wa maman Basma yana ɗan murmushi ya ce, "Ai mama, ba mu ma da nisa, a nan layin gaba nake, gidan Alhaji Ali Dukko ɗan kwangila." Zaro idanu ta yi a firgice saboda kowa ya san Alhaji Ali Dukko shahararren ɗan kwangila ne mai kuɗi tare da kirki da son taimakawa al'umma. Tabbas idan 'yarta ta yi dacen auren ɗansa ai sun gama yin kuɗi. Waskewa ta yi tare da cewa, "Kai yaro, ka sa na zaro idanu. Lalle baka gado a sama ba, gada kai tun asali." Bai ce komai ba ya ja motarsa ya gida. To sai dai me gaba ɗaya ya kasa walwala da sukuni, kasancewarsa ba mai yawan magana ba. Hakan ya sa tsayin kwanaki 2 babu mai gane halin da yake ciki, sai dai Ammi ita kaɗai da ta gane yanayin ɗan nata. Ta kwatarke shi akan son jin matsalarsa amma ya ce mata babu komai. Bayan sati da Aliyu ya kai wa Hajiya Binta kuɗin gida wanda aka yi masa kuɗi mai ɗan karen tsada.
A nan ta turke shi akan sai ya ci abinci, amma ya ci a ƙoshe yake. Basma kamar za ta yi kuka saboda yadda suka kashe kuɗin su akan haɗin abincin nan, wanda daman suna da tabbacin zuwan Aliyu a ranar domin ya ce zai kawo musu kuɗin. Lemon kwakwa kaɗai ya sha ba tare da ya ci komai ba, ya yi musu sallama ya tafi. To sai dai me, tunanin wannan budurwa ya addabi Aliyu, ko bacci ya kwanta ita yake kallo tana zuwar masa a mafarkinsa. Babu shiri ya nema wa kansa mafitar zuwa wajen Hajiya Binta akan shi fa ya ga matar aure. Ranar Hajiya kwana ta yi tana wa kanta kirari ta ci dubu sai ceto, duk abin da ta sa gaba to fa sai ta ga bayansa. A hankali soyayya ta kullu a tsakanin Aliyu da Basma, wanda zuwan ta ɗaya gidan Ammi ta gaishe ta, tana fita Hassana kanwarsa ta dubi Ammi ta ce, "Ni fa Ammi wannan matar yayan bata yi min ba wallahi, na tsani mutum mai shiru-shiru, asalin munafiki kenan." Ashe Aliyu na falo yana jin Hassana bayan ya dawo daga raka Basma. Ranar Hassana sai da ta yi zazzaɓin azabar duka, yana huci yana cewa sai ya aure ta, ya ga ɗan iskan da zai taka ta ya bar shi. Da ido Ammi ta bi shi tana mamakin yadda ya doki Hassana, duk yadda yake son ƙannansa ko zazzaɓi suke yi yayi ta kaiwa da komowa kenan a kansu. Amma yau akan wadda zai aura ya zage kwanji yayi wa Hassana dukan kawo wuka. Addu'a ta yi masa akan Allah ya sa Basma ta gari ce. Cikin watan aka je tambayar auren Basma wajen kawunta. Sosai suka kawo Usman suka yaba da dattakon mutumin nan wanda yayi ta jimanta wa Aliyu auren Basma, amma dan kara ce bakin ciki yake yi ya ja bakinsa yayi shiru, amma ya san wannan lauyan ne ke neman aurenta. Sosai ɓangarorin biyu ke shirin biki, Aliyu kamar zai taka rawa don murna. Komai Anti da ta siyo na lefe sai ya ce wai bai yi ba. Daga ƙarshe ma Sarat ya tura Dubai da maƙudan kuɗaɗe. Ta je ta haɗo akwatunan waɗanda Ammi ta yi ta faɗa an yi almubazzaranci, amma Abba ya yi mata faɗan cewar ita dai ta sa albarka kawai. Ranar da ya kai su Ammi gidansa da ya gama, sakin baki suka yi saboda dukiyar da ya narka ta kayan ɗaki, wanda ya ce baya buƙatar ko cokalin Basma, komai ya yi mata. Sosai ‘yan uwansa suka dawo da santin gidan wanda ya lamushe miliyoyin kuɗi wajen ginawa da kuma zuba kayan alatar rayuwa. Ita kanta Hajiya Binta ta yi santin gidan. Nan da nan ta fara kiran ƙawaye da danginta akan su zo su ga gidan Basma wadda za a ɗaura wa aure nan da sati guda mai kamawa. Kowa ya je gidan sai ya yi santi, haka suka baro gidan suna farin ciki. Hajiya Binta kuwa na ta faman buɗe kai cikin danginta. Satin biki ya kama sosai ake shagali, fati kala-kala aka gudanar. Ranar Juma'a aka ɗaura aure, amarya ta tare a gidan mijinta cike da huɗubar ƙawaye da ta uwarta. Sanye yake da wata ɗanyar shadda dark blue wadda ta yi masa masifar kyawu, hannunsa ɗauke da manyan ledoji masu tambari a jikinsu, tafiya yake cike da jarumta, bakinsa ya ƙi rufuwa saboda tsabar farin cikin samun muradin zuciyarsa. Haka ya nufi cikin ƙayataccen falon gidansa, bakinsa ɗauke da sallama, wanda Basma ta amsa masa. Ita idanunta kafe a kansa tana wani limshe su, zuciyarta na bugawa da tsananin shauƙin soyayyarsa. A hankali ya zube ledojin a hannunsa, ya ƙarasa wajenta ya tsugunna tare da sanya hannu ya kamo tattausan hannunta, yana matsawa a hankali ya zauna a gefenta ya ce, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, Allah ya zaunar da mu lafiya ya ba mu zuri'a ɗayyiba. Ni kin san ina matuƙar son yara saboda familin mu muna da yawa. ‘Ya'yan Ammi mu ne kaɗai ‘yan kaɗan, shi yasa nake son na ga jikokinsu sun fa na kowa yawa." Murmushi ta sauke a kunyace ba tare ta ce komai ba. Jan ta yi jikinsa, ƙamshin sayartaccen turarenta na manta uwa ya ƙara dukan hancinsa, jikinsa har rawa yake yi wajen tarairayo ta. Sosai ya miƙar da ita suka nufi bedroom ɗinsa, zaunar da ita ya a gefen katafaren gadonsa na alfarma. Ya ɗan sauke gyalenta kaɗan sannan ya juya zuwa falo ya tattare ledojin ya kai kicin. Ya fito da yogurt daga sasshiyar kazar ya juye a plate tare da ɗaukar cup ya fita, sai da ya sauya kaya zuwa na shan iska sannan ya taimaka mata ta cire nata. Da kansa ya dinga bata kazar da yogurt ɗin tana ci har ta koshi sannan shi ma ya ci. Bayan sun kammala ya saba ta a kafaɗa kasancewar ta yar firit ya nufi banɗaki da ita. Suka ɗan watsa ruwa sannan suka fito. Sosai suka baje kolin soyayyarsa a wannan dare, kuma babu laifi Basma ta yi ƙoƙarin kawo budurcinta zuwa ɗakin mijinta, wanda hakan shine ya ƙara mata ƙima a wajen Aliyu. Washe gari haka ta yi ta masa shagwaba wanda shi kuma ya lalace a wajenta. Bai farga ba har ƙarfe 1 na rana ta yi, sai da wasu ƙawayenta suka zo sannan ya samu ya zare jikinsa ya shirya ya nufi gidansu. Abin mamaki babu kowa a falon sai yayarsa mai shirin tafiya anjima tare da Sarat matar Baba Ƙarami. Zubewa yayi yana gaisar da Ammi. Ƙannansa kuma na gaishe shi, shafa kansa yi tare da cewa, "Ammi, ina matan su kawo kar dai har sun wuce." Murmushi Ammi ta sauke tare da cewa, "Tun safe nake kiranka baka ɗauka ba, kowa ya wuce."
Hajja ma ɗazu aka kai ta tasha. Yanzu wannan ‘yar za ta wuce ita da Saratu, ta faɗa cikin ƙunar rai. Kunya ce ta kama shi, ya ma rasa me zai faɗa musu, sai ya hau barin kunya yana cewa, Anti Jidda, zo mu je ku ƙara ganin gidan please kafin ku wuce. Ya faɗa yana yi wa Mufid ɗan Sarar ƙanwarsa wasa. Hakan ce ta kasance domin gaba ɗayansu suka shirya domin zuwa gidansa. Anti Jidda har da ‘yar humrar tawar ta ce za ta ba wa amarya. Ammi kuma miyar kaji ta ce wa Hassana ta ɗauko su tafar mata da ita. Haka ya zuba su a motarsa suka tafi. Da yake gidan nasa akwai tazarar tsiran layuka 5 da su Ammi. Waya ake masa, don haka sai ya ce musu shiga, gashi nan shigowa. Tunda suka buɗe ƙofar falon suke jin shewa na tashi, ga abinci nan a falo kaca-kaca alamar an ci an bari. Ga lemuka da ruwa ta ko'ina, ga ƙashin kaji nan burjik, TV na faman yi ita kaɗai, har suka zauna bata fito ba. Sai da Usaina ta ɗan doki ƙofar bedroom ɗin sannan suka ga wata ta ɗan leƙo a wani irin yamutse ta ce, "Kuɗin suwaye?" Ki ce mata yayyin mijinta ne, cewar Anti Jidda wadda ta ji jikinta yayi sanyi. Taɓe baki ta yi kana ta koma. Ci gaba suka yi da shewar su kusan minti 10 ba ta da niyyar fitowa, sai can ta fito. Sanye take da wasu ɗamammun riga da wando, siririya ce babu ko shape. Ƙafafuwan nan nata duk sun yi wani iri, alamun sun sha mai, gefe baki gefe fari. Fuskar ta kuwa jajar take, duk ga alamun mai nan a jikinta. Danne dariya Hassana take amma sai da ya fito, don haka a guje ta yi waje har tana faɗuwa tana furta, ina yaya ya samo ‘yar daba mai bakin baki, ko kaɗan ba ta da alamar gaishe su, a tsaye ta tsaya cak tana wani taɓe bakinta. Ran nan nata a haɗe murtuk, ina yini amarya, yaya bakunta? Cewar Anti Jidda tana murmushi. Lafiya lau, bakunta kuma ni da gidana ai babu ita. Ran Saratu ne ya ɓaci, wai take bin Aliyu. Dama ita ba ta da wasa kamar shi take, cikin zafi ta yunkuro za ta yi magana, Shafa'atu ta riƙe mata hannu tana girgiza mata kanta. Cikin haka suka jiyo muryarsa yana tambayar Hassana me take yi a waje. Sumi sumi Hassana ta shiga tana sunkuyar da kanta. Bayyanarsa a falon, Basma ta wani tafi da sauri ta rungume shi tana shafa gemunsa, tana wani narkewa a jikinsa. My love, wai ashe su Hassana ne suka zo, amma baka gaya min ba. Ta faɗa da tsantsarkinsa, a hankali ya zare ta a jikinsa tare da riƙo hannunta suka ƙaraso wajen sa Anti Jidda suka zauna a kujerar take kallon su. Bara na kawo muku ruwa ƴan uwana. Tsananin murnar ganin ku ce ta hana ni kataɓus. Ta faɗa da kirsa tana murmushin shi'umanci. Da har Shafa za ta yi magana, Anti Jidda ta yi mata sigina da ido. Dariya Anti Jidda ta saki tare da cewa, ai sosai muka yaba ɗan uwa, ka iya zaɓen mata, akwai tarbiyya da kirki. Cak Basma ta tsaya don ta ɗauka wata a cikinsu za ta gaya mata magana ne ta yi mata sharri, sai ta ga aka san haka. Jikinta babu ƙwari ta ɗauko musu lemo ta riƙo tana ƙoƙarin ajewa ta ɗauko ruwa. Hassana ta ce, ai Anti Basma da baki gaggawar wahalar da kanki ba. Mu da gidan yayanmu madadin abbanmu ai ba sai an ɗauko mana lemo ba, mu ma masu bawa wasu ne. Ta faɗa tana dariya, sarai magana ta gaya mata. Haka suka zauna suna ta hirarsu a junansu suna dariya har lokacin tafiyar su yayi suka bata saƙon Ammi tare da na Anti Jidda, ya kuma kwaso su a mota suka zo gida. Dare yayi dole sa Anti Jidda suka ƙara kwana a gidan. A daren kusan kwanan zaune suka yi suna bawa Ammi labarin Basma yar daba cewar Hassana. Washe gari sa Anti Jidda suka wuce, a hankali rayuwa ke tafiya, kullum Basma na ƙara fito da sabbin halinta na ƙin dangin Aliyu wanda shi sam bai gane ba saboda yadda ya ga tana rawar jiki a kansu idan sun zo. Tun suna zuwa ma suka dawo suka daina zuwa. Rayuwa na tafiya, shekarun auren su na ja. Basma ko batan wata ba taɓa yi ba bare a saka ran samun ciki. Kullum su ne wannan asibiti su ne wancan. Ga Basma da ɗan banzan kishin tsiya, tana bala'in son Aliyu, ba ta haɗa son shi da na kowa, a kansa za ta iya yin komai. Aikin bankin ta take yi, kullum za ta fita ofis ba ta damu da ta yi masa abinci ba, sai dai su saya a wajen saidawa. Shi ma kuma bai takura mata akan sai ta yi ba, saboda yana zuwa gidan Ammi yana ci, wanda tun tana bashi har ta dawo ta daina bashi, sai dai ya je a sace ya ɗiba ya ci ya gudu gidansa. A hankali ma ya soma fashin zuwa gidan Ammin, sai dai idan ya tashi a ofis ya biya wani wajen ya ɗan tsakura abincin ya yo gida, kamar wanda aka ɗauke wa hankali. Ciki daina zuwa gidan Ammi. A taƙaice dai sai yayi wata 2 bai leƙa ba, sai dai idan Abba ko Ammi na son ganin sa su yi masa waya, idan ya zo ma kamar bako haka zai tsaya yana raɓe-raɓe. Wannan halin da ya shiga ya damu kowa a gidan nan. Abba har kwanciya ya asibiti, Amma Aliyu bai je duba shi ba, sai su Baba Ƙarami ne suka yi masa jinya. Wannan al'amari ya damu kowa. Addu'a ake yi babu ji babu gani, saboda kowa a dangi ya san Aliyu mai zumunci ne, sai dai hatsabibiyar mace da Allah ya bashi. Dama ita Basma ba zuwa shagalin danginsa take yi ba, ko gidan Ammi zuwan ta biyu a tsayin shekarun nan. Haka haihuwarsa Saratu ma babu ko barka, ya yi faɗan har ya gaji amma ta ƙi zuwa. Sai da ta ga ya ɗauke mata wuta sannan ta kira Sarat a waya, saboda dukkan abinta tana shakkarsa. Dan in miskilancinsa ya motsa sai ya yi kwanaki 2 bai kula ta ba. Shi ya rasa me yasa duk wani abun ahalinsa sai ya dinga mantawa, idan yayi nufin ya tuna sai ya dinga jin ciwon kai. Ta ɓangaren maman Basma kuwa, tuni Aliyu ya rushe mata gidan da take ciki, an gyara shi, an ɗaukar mata mai gadi da driver da masu aiki, sosai take fantamawa, shi yasa duk sabon malamin da ya fito sai ta je domin ƙara rikita Aliyu. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. A hankali addu'ar 'yan uwa da mahaifa take tasiri akan Aliyu. A wannan shekarar wadda suke da shekaru 5 da aure cif, ya soma jin canji a jikinsa, ya soma jin kewar mahaifansa, sannan ya fara tilawar Alƙur'ani mai girma, azkar ma baya wuce shi. Hakan ya sa ya soma jin jikinsa kamar wanda ake sauke wasu manyan duwatsu a jikin nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.